Abun bai yi ba. Ok. Mai tambaya na farko yake cewa miji ne ya rubuta wa matarsa saki ɗaya, ya ba ta takarda, kuma ya karɓi takardar ya soke rubutun, sannan ya sake karɓar, sannan ya rubuta saki uku, sannan ya sake ƙwacewa ya rubuta mata saki ɗaya. To wai yanzu menene sakin a ciki?
To a saurara mana, tunda ba lasifika, a saurara, ku saurara da Allah. To bismillah rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wasu suka nema, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah muna fatar irin wannan nau'i na bita zai ci gaba da izinin Allah kamar yadda liman ya faɗa. A asali shi a saki, a zance mafi inganci, da rubutu da kuma magana duk matsayinsu ɗaya. Saboda haka da wanda ya ce ya saki matar shi da wanda ya rubuta ya saki matar shi, dukkansu hukuncinsu ɗaya. Saboda hadisin inna Allaha tajawaza an ummati amma haddathat bihi nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Mana Allah ya yi wa al'umma taron gwame akan zancen zuci, matuƙar bata furta ba ko kuma ta yi aiki. So shi kuma rubutu aiki ne. Saboda haka wanda ya rubuta ya saki matar shi, ta saku. Don haka a nan gurin ya rubuta ya mata saki ɗaya, ta saku, ko da ya ga takardar bai da tasiri, kuma ko da bata ga sakin ba ma ta saku. Na biyu kuma ya zo ya sake rubutawa ya sake ta saki uku. To kaga idan za mu yi amfani da mazahibul arba'a, zai zamanto ta saku saki biyu, tunda wannan ukun ba shi da mahalli, tunda dama abin da ya rage saura igiya biyu ne. Saboda haka na ƙarshen da ya yi ba shi da wani guri. Saboda haka a taƙaice dai, in dai haka kuma yana cikin hayyacin shi yayi, ya kuma san saki ne, to igiyoyin gaba ɗaya sun tsinke gaba ɗaya. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba, Allah ya ƙara ma malam ilimi da albarka. Menene hukuncin matar da mijinta ya mutu, tana da ciki amma bai zama ɗa ba sai ta yi ɓarinsa? Shin ta gama takaba koko da saura?
A zance mafi inganci wannan ya kasu kaso biyu. Idan ya zamanto cewa ta yi ɓari ne kafin wata 4, to ba ta gama takaba ba, saboda ana kiran ɗaɗa ne daga wata 4, saboda hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda Nawawi ya kawo a cikin Arba'una Hadith, wanda yake nuna cewa mutum yana zama ana busa masa rai ne daga wata 4, saboda kamar yadda ya zo cewa ɗayan ku ana tara halittarsa kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana tsoka. So in ka tara 40 da 40 da 40 zai baka wata 4. Amma in ya wuce wata 4, to hukuncinta ɗaya da wacce ta haihu. Amma in bai kai wata 4 ba, wannan sunan shi ɓari, kamar yadda baya ɗaukar hukunce-hukuncen jinin haihuwa, to haka ma ba zai ɗau hukuncin cewa ta haihu ba. Saboda duk matar da ta yi ɓari kafin ta cika wata 4, to wannan jinin da yake zuba ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana mijinta ya zakke mata ba. To haka ma al'amarin yake cewa ba ta gama takaba ba. Allah ne mafi sani.
Mai tambaya na gaba, assalamu alaikum malam, wata ce an yi mata baiko da mijinta, sai ya sadu da ita kafin aure, sai bayan wata 5 da aurensu ta haihu, mijin kuma ya ce ɗan shi ne. To me matsayin aurensu da kuma ɗan?
To ba a to baiko dai gaskiya ba aure ba ne. Baiko ba aure ba ne, saboda An yi ittifaƙi cewa magada ba za su, wanda aka yi wa baiko, inda za su mutu ba za su gaji juna ba. Saboda haka a taƙaice, a wannan yaron da aka samu ba ɗan shi ba ne gaskiya. Wannan shi ne daidai, sai dai kawai an ɗauki fatawan malaman da suke ganin in mutum ya danganta wa kansa ɗan zina zai iya zama yana ɗauka hukunce-hukuncen ɗan shi. Amma zancen da yake mafi inganci wanda yake a cikin mazahibul arba'a shine ɗan da aka haifa aka samu kafin a yi aure gaskiya ba ɗansa ba ne. Saboda haka dai a tun da ta haihu wata 5, to wannan yana nuna cewa an samu cikin kafin ta haihu. Da haka mazhabobin da muke amfani da su a nan ƙasashen namu shine cewa ba ɗansa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Na'am? Eh, shi wannan ni a fatawata game da wacce ta aure da cikin shege, ina rabawa gida biyu ne. Idan dai misali kafin a yi auren ne aka gane da cikin shege, to gaskiya kada a yi auren, haramun ne a yi auren. Wannan ita ce fatawan Malikiya. Amma bayan an yi auren sai ya bayyana cewa tana da cikin shege, to su ci gaba da zama a haka, ba za a warware auren ba. Wannan ita ce fatawa Hanafiya. Saboda haka in dai kafin a yi aure ne, gaskiyar lamari haramun ne a yi auren. Amma bayan an yi auren, tunda akwai malaman da suka halatta, sai su ci gaba da zama. Akwai rubutu na ta yi aure da cikin shege, wanda yake son ƙarin bayani zai iya searching a intanet ko kuma ya nemi littafin fatoyin aure, saki, cinikayya. Akwai shi a waje ma, zai iya samun ƙarin bayani insha Allahu ta'ala game da yin aure da cikin shege da kuma wasu abubuwan da suke da alaƙa da aure. Saboda haka in dai sun yi, gaskiya ba za a rusa auren ba. Sai dai abin da yake daidai har a wajen malaman da suka halatta yin aure da cikin shege shine bai halatta ya sadu da ita ba sai bayan ta haife. Saboda kamar yadda ciki yake shiga ta hanyar saduwa, to haka saduwa tana ƙara ƙarfafa ciki. So yanzu idan mace tana da ciki, ko da mace tana da ciki, in ka sadu da ita, to wannan ruwan da aka zuba mata zai ƙara ƙarfafa yaron, ya ƙara gina jikin yaron. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to kada ya shayar da ruwansa ga shukar waninsa. Wannan shine a taƙaice, wallahu alam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu ga malam. Assalamu alaikum malam, don Allah ina son bayani, ina son a bani shawara dangane da namijin da zan aura. Kan duk wanda ya zo neman aure na yanzu sai ya ce sai na ajiye karatu na aure shi. Ni kuma ina cewa a'a. Hakan da nake yi daidai ne? Na'am.
Gaskiya kin tafka kuskure babba. Ai yanzu maza sun fi wahala fiye da mata, amma matan su yi haƙuri. A wallahi malam, duk matar da ta yi ruwan ido ya zamanto mata maza suna zuwa wajenta, maza suna zuwa wajenta, tana cewa a'a, wala daga baya sai ta yi nadama. Ni shawarar da nake baki shine ko da za ki rasa karatunki na jami'a, wala in dai kin samu miji, ki yi haƙuri ki aure shi, daga baya sai a yi lale. In ma ba a yi lalen ba, wala ya fi miki alkhairi. Da wahala ka ga matar da miji zai zo yana son ya aure ta ba ta yadda ba, kuma daga baya ba ta yi nadama ba. Saboda haka gaskiyar lamari ni ina ba da shawara akan cewa ki je ki yi aure. Namijin da ya kamata ki aura shine namiji wanda yake da addini, namiji wanda yake son ki, namiji kuma wanda zai iya samun abincin da zai iya baki ko yaya yake. Wannan ita ce shawara. Gaskiyar lamari ina ba wa mata shawara akan cewa wallahi su nisanci wannan. Akwai matar da ta min waya take ce min wani namiji ya zo yana son ta da aure, ta ƙi yadda. Ta ce wallahi malam, sai gaba ɗaya sai da ma samari suka daina zuwa wajenta.
Gaba ɗaya sai da samari suka daina zuwa wajenta, har ƙabilu suka zo suna zuwa, su ma da aka yi ruwan ido dukan suka ƙare. Saboda haka ni ina ba da shawara, irin yadda zamani ya lallace, mun ji lakcar yayanmu Sheikh Abdullahi Gadon Ƙaya a cewa irin yadda mata suke fada cikin matsaloli na zinace-zinace. Wallahi duk wacce take da 'ya, in ta samu miji ko firamare ta gama, wallahi ta aurar da ita in dai ta isa aure. Sannan na biyu, ni daga cikin abin da na fahimta a fatoyin da muke amsawa, duk mutumin da ya zamanto ya samu miji mai addini mai kirki, wallahi ko rabin hidimomin yau da kullum yarsa za ta samu, ya aura masa haka. In yana da hali ya ƙara mata, in ba shi da hali kuma ya ba ta haƙuri. Wala ya fi zamanta a gida. Saboda kamar yadda na faɗa ɗazu a lakcata, wala akwai alamu masu yawan gaske da suke nuna cewa yanayin Saudiya mu ma za mu dawo kan shi. Malam Abdullahi Gadon Ƙaya yayanmu ne a jami'a. Lokacin da muka je jami'a yana shekara ta uku. Ban sani ba, malam, da Allah ka taɓa ganin auren bazawara a Saudiya? To kun ji malam ma bai taɓa gani ba, bai taɓa ganin inda aka ɗaura auren bazawara ba. To wallahi wannan yanayin, ni ma na yi shekara 14 a Saudiya daga 2002 zuwa 2016. Wallahi ni ma ban taɓa ganin auren bazawara ba. Kamar yadda na gaya muku ɗazu, mutum ɗaya na gani wanda yake da kwantaccen kai, shi kaɗai ne na ga ya auri bazawara. So akwai yiwuwar mu ma akwai alamun da suke nuna cewa nan gaba wannan yanayin zai zo mana nan. Na haka ni ina ba da shawara, wala duk wacce ta samu miji, ko da bai cika sharuɗa ta ɓangaren abin hannu ba, ta yi haƙuri ta anshe shi da haƙuri. Wallahu alam.
Masha Allah. Wannan ta gudanarwa ce kai daga baya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A saurara jama'a, a yanzu za mu nemi Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya domin ya zo ya amsa tambayoyi guda huɗu daga cikin tambayoyin 'yan uwa. Na'am. Jazakallahu khair. In ka ce ma a riƙe maka na yau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai mana afuwa, akwai tambayoyi da yawa, tama matsalar muna kan hanya ne. Yanzu haka muna tambayoyin saboda in ɗan yi su a gurguje saboda suna da yawa. Zan yi su a taƙaice, watakila su wuce ƙwaya hudun. Mai tambaya ta farko yana magana ne akan tun daga abin da ya faru, an yi magana akan yawancin zinace-zinace da faruwarsu a cikin al'umma. To me za a ce akan larurar istimna'i? Yawwa, istimna'i shine mai da turanci? Na'am, masturbation. Yawanci idan malamai sun yi wa'azi, sun yi karantarwa, to galiban sai an yi tambaya akan wannan. Yanzu kun ga masifar mata suna neman mata 'yan uwansu, sannan kuma akwai mata da suke biya wa kansu bukatu da kansu da kansu. Yanzu bala'in ya kai ga ana sayar da al'aura ta maza a shago, al'auran maza a shago, wanda mace za ta iya saya ta biya wa kanta buƙata, da kuma yadda mata maza su kuma suke zuwa suke auren hannunsu. Wannan haramun ne kamar yadda an yi bayani a kan shi. Hadisai sun zo a kai, kuma yana da illoli, yana sababa ciwo. Malamai suna faɗa da kuma likitoci da suke suna da ilimin addini sun yi rubutu cewa duk wanda Allah ya jarabe shi da wannan larura ta neman kansa da kansa, yana auren hannunsa, na kihu yadihi kenan, mai auren hannunsa, to yakan kamu da ciwon da koda nan gaba ya yi aure ba zai iya haihuwa ba, kuma ba zai iya zama cikakken namiji da zai biya wa mace buƙatar ta ba, saboda ya gama kashe ƙarfinsa da ƙwayoyinsa na lafiyarsa na kasancewarsa namiji a jikin wannan hannu nasa.
Yana sababa ciwo ƙwarai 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 da gaske. Za ka ga mutum ya yi auren amma mata ba sa zama a gidansa, kuma za ka ga ba lalle ma iya samun haihuwa ba, sai dai kaddara in area cases haka to yana iya faruwa. So akwai haɗari, mutane su nisanci wannan. Shari'a ta ba mu, wato ta ba mu choice, akwai substitute. Idan mutum yana cikin wani yanayi matsananci irin wannan, sai kama azumi, ya kama azumi. Haka Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama, fa innahu lahu wija. Sannan kuma mutum ya nisanci duk abin da zai tayar mai da sha'awarsa. Sannan akwai abinciccika da mutane suke ci suna illata su a rayuwa, suna ƙara hargitsa yanayin jikinsu, sai mutum ya haƙura da su. Akwai abincika da ake ci suna rage wa ɗan adam sha'awa a jikinsa, sai mutum ya rinka amfani da su. Da yawan azumi da yawan ibada, mun samu malamai lafiyar su kalau, amma saboda tsabar karatu da ibada gaba ɗaya tunanin mace ma ya fita daga cikin rayuwarsu. Shekul Islam Ibn Taimiyya, Imam Bukhari, lafiyar su kalau, ba ciwo ba ne da su ba. Mu ji wata riwaya da ta ce suna da ciwo ba, amma lokacin su a iya dai zahiri abin da ya bayyana a rubutu, lokacin su ma bai ba su ma su iya tuna wata mace ba. Ba wai dan ba su yadda sunna ne aure ba, ba kuma dan ba sa son haihuwa ba, ba dan kaza ba dan kaza ba. To amma mutum zai zo ya shiga cikin harkar mata, ko yana sai da kayan mata, ko yana buge-bugen waya wa mata, sai ya zo ya ta nuna damuwarsa, kuma ya zo ya shiga cikin wannan harka. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ko bayan zunubi ma kuma akwai me, akwai ainihin wato cuta da za ta samu mutum. Wannan baiwa Allah ta ce a taimaka mata da addu'a, Allah ya zaba mata miji na gari. Mai gidanta ya rasu. Ta ce bayan wannan lacca tana jin cewa tana jin tsoron fitina, a yi mata addu'a Allah ya bata miji ta yi aure. Shine abin da malam yake gaya muku yanzu, doktor. Duk wanda yake da alaka da harka da karantar da mata ko fatawa ko makarantu ya san wannan yanayi da ake ciki marar daɗi na zaman mata babu mijin aure. To ai zawarawa ma da ɗan dama dama, su sun ɗan taɓa yin auren, mijin ya mutu ko ya sake ta. To 'yan mata fa, yanzu a junior secondary school kawai idan aka sako yara sun fito break ko sun tashi, junior secondary school yara 'yan JS1, JS2, in an sako su gaba ɗaya za ga sun isa aure. Sai gan su yadda ka san wajen dubu kaza, yadda ka san an sako shanu, kuma kowaccen su ta isa aure. Wannan yan junior ne. Wata makaranta da aka sako yan junior, wani yana ta magana can bayan ƙarfe 2 sai aka sako yan senior, sai ya ga gaba ɗaya sun rufe titin, motocin titin ma ba a ganin su ma, saboda duk sun riƙa sun kai matuƙa babu aure. Wannan fa sakandare ne ba a gama ba, banda yan jami'a. So dalilai ne da yawa suke kawowa. Na farko, alama ce ta ƙarshen zamani. Dama Annabi ya faɗa mata za su yi yawa, ko ba ka ba ne ba? Mata za su yi yawa, dama yana faruwa. Allah ya yi ni'ima, masha Allah. Kuma daga cikin falalar shine dan a aure su da yawa, ko ba ka ba ne? A aura a taimaka musu, dan auren su taimako ne. Abu na biyu kuma, lokaci ne na fitina. An tsananta auren, an tsananta auren da gangan. Akwai hanyoyin da za a sauƙaƙa, amma kowa ta sa buri, kowa ya sa buri. Da haka wahalar rayuwa da matsin rayuwa da kunci na rayuwa ya sa matan ba sa auruwa. Suna son auren amma ba za su auru ba, saboda kowa sai ta samu mai kaza, sai ta samu mai kaza, masu kaza, masu kaza kuma kaɗan ne, ba su da yawa. A ɗauke yaran nan da Allah, a fita waje, a yi haƙuri. Da haka wani sababin rashin auren nisbi ne. To zawarawa kuwa, duk inda ka je ka buɗe makarantar Islamiyya, waɗanda za su fara cika maka ita zawarawa ne. Suna nan barkate, da wanda mijin ya mutu, da wanda rashin lafiya ya raba su, da wanda talauci ya raba su, da wanda sakinta aka yi aka canja ta da wata, da wani sauransu. Bincike ya nuna yanzu maza suna yawan mutuwa sama da mata. Abinda bincike ya tabbatar kenan. Kuma yawa yawan namiji, ka kaddara in ka ganka kai da matarka, to ka kaddara za ka riga ta mutuwa. Galiban shine abin da yake faruwa. Da wahala ka ga mace ta riga mijinta mutuwa. Yawanci mutuwa ake ana barin ku mata. Wannan shi yasa kuka fi yawa Sannan ga larurorin 'ya'ya, ga kuma naku da sauransu. To kuma Allah ya jarabe mu da masu ra'ayin riƙau, wasu 'yan boko ne, wasu kuma 'yan ra'ayin riƙau ne, mata ɗaya za su riƙe, su ba za su ƙara wata mace ba, har ma suna ganin ƙara mace sama da ɗaya kamar wani zunubi ne ko wani laifi ne. Wallahi akwai inda ake ganin mutum wawa ne in ya auri mata biyu. Wani zai ganka wawa ne kai in ka auri mata uku ko huɗu, baka san ma me kake a rayuwa ba, dan an gaya wasu da yawa, ka gan shi banza, bai da aiki sai aure, haka kamar kafirci kai. To dole mata su ƙaru da yawa. Shi mai faɗan wannan kuma zai zo da matarsa ɗaya, kuma ya tara 'yan mata a gidansa kamar shanu, zagida zigida, babu auren, amma ya ƙi ya je ya ƙara aure. Wannan musifa ce, ba ƙaramar musiba ba. Yanzu abin da ake faɗa dangane da Saudiya, wallahi haka ne. Kun ga dai ƙarewar imani, a nan Ƙur'ani ya sauka, a nan annabin da ya fassara Ƙur'ani yake, a nan aka yi hadisan, a nan aka yi mai. Amma wallahi harkar aure a Saudiya abin wallahi ba kyau. Miliyoyin mata ne, 'yan mata, na yi bincike, research, miliyoyi ne na 'yan mata, miliyoyi a Saudiya ba mijin aure, 'yan mata zawarawa kan alƙalami ya kasa ƙididdige adadinsu. Duk matar da mijinta ya mutu da wahala a aure ta. Kuma ba su kaɗai ba, yawa yawan ƙasashen Larabawa na haka suke. Ko nan Sudan, al'adarsu galiban ba su auren bazawara, ko mutuwa yayi ko sakinta aka yi, kawai bazawara kawai za ta kare ne a ainihin gasa masara ko yin shayi ko yin waina ko wani abu sauransu. Wannan fa ƙasashen musulmi kenan. A Saudiya kuwa haka zaki ta zama, ki sanya zaki sai dai ki mutu. Kuma ba Allah ne hana ba, annabi ne hana ba, saboda ra'ayi na riƙau na irin Balarabe da kuma yadda yanayin auren yake. To 'yan matan ma suna nan, su ma in aka sako su suka fito daga makarantun mata a Saudiya, in kun gansu wallahi azimu yadda kusan belbelu baƙaƙe kiran a cikin farin abu yana cikin baki an rufe su. Amma ina gaya muku aure ya gagara, fitina ta wuce yadda kuke tsammani. Wannan a Makka, Madina kenan fa, da Riyadh da ina, ballantana mu nan. So mu rufa kanmu asiri, damar da Ubangiji ya bamu, a yi aure, a raya sunna, a yi sana'a, a riƙe iyali. Ku kuma mata ku yi haƙuri da abin da Allah ya hore muku. Kar ki je ki faɗa cikin wahala, kuma kada ki bari wani ya saki a cikin wahala. Amma duk da wannan, Allah da ikonsa, insha Allahu zai ga da wahala a samu matar da wai ta mutu wai ba ta yi aure ba, tana son ta yi aure har ta mutu ba ta yi aure ba. Ko yaya sai Allah ya haɗa ki da wanda zai aure ki, ko yaya. Amma buri ya yi yawa. Ko jiya ina yi wata mata wa'azi, nake ce mata na san tana da ya ta yi karatu, abin nan, likita ce ta abin nan. Na ce ya aka yi ba wance ba ta yi aure ba? Wallahi ni ba na son, ni ba za ta aure mai aure ba. Na ce in hajiya, in hajiya, likita ce, tana da daraja, tana matsayi, amma galiban mata likitoci mazan da suka fi dacewa da su masu aure. Ba kowane namiji ne zai zo bai da mata, matarsa ɗaya ko matarsa likita, kullum tana ana call duty ƙarfe 3 na dare, ba zai iya haƙura ba ya zo gida ba ta nan. Amma in ta aure mai mata biyu, mai mata ɗaya, sai ta je ta yi ta dutinta har ma ta dawo ba damuwa. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, muna so a samu likitoci da yawa, a taimaka a aure su. Yanzu lissafin da muka yi a Najeriya, daga cikin matan da ba sa auruwa, wannan research ne muka yi, bincike ne, daga cikin matan da ba sa samun aure da wuri akwai mata likitoci. Kuma daga cikin matan da suke da daraja a cikin al'umma kuma akwai likitoci. Gata da tsada da nurses, da nurses ba, gata da tsada, gata da kima, gata da matsayi, amma kuma ba za ta auru ba. Saboda me? In dai ba dan uwanta likitan ba. Kuma bincike ya nuna su kansu an yi wata seminar, likitocin su kansu ba sa son auren likitoci, ba sa son auren su. Mu din dai gamu gamu nan dai, mu ne dai muke zuwa mu aura da sauransu. So waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu rinka research, muna bincike. Mata, ku rinka zama kuna tattauna, ku samo wa kanku mafita. Wata ta ce tunda haka ne ma ita ba za ta yi karatun likitancin nan ba, tunda zai ja mata matsala. Muka ce a ki je ki, akwai amfani, ku yi haƙuri. Ana samun wasu ɗin su aure ku, amma wasu ba su iya jurewa. So buri, dogon buri yana da matsala. Ki zo ki zauna, in lokacin ki yayi baki ba, sai wani, sai wani, kuma wani ya zo ya gagara bai samu ba, a zo a shiga cikin matsala. Kina sa a gurguje. Gaskiya ne wai duk wanda ya zina, wai koda ya tuba sai an yi da yarsa? A'a, ba sai an yi da yarsa ba. In ya tuba kan shi kenan, kuma sai Allah ya fe masa. A saurara. Na biyu, shin mutum yana iya Mutum yana iya zina ya tuba kuma ya zama salihi? Kuma an samu a cikin magabata mutum ya yi zina kuma ya zama salihi? A me zai hana? Ai duk abin da mutum yake, ai zina ba ta kai shirka ba. Ai mutum yakan zama mushriki ma ya dawo mutumin kirki. Ga sunan barkate wanda ma zunubin da ya fi na zina. Mutum zai iya zina ya tuba kuma ya zama mutumin ƙwarai, kuma Allah ya karɓi tubansa. Yawwa, Allah zai iya karɓan tubansa ƙwarai da gaske. Da ƙarshe wannan yana cewa Allah saka da alkhairi, ya kasance yana da iyali, yana neman shawara. Yana da iyali har da yara, yana wajen sana'a, ya yi nesa da iyalinsa kuma bai da daman kai su can ya zauna tare da su wajen sana'ar, amma inda yake akwai ƙarancin tarbiyya. Ya ce mata suna yawo tsirara, kuma hakan yakan motsa masa sha'awarsa har yana kai shi ga yin wannan masturbation ɗin, istimna. Ya ce kuma gaskiya wannan abun yana damunsa matuƙa, yana so a ba shawara. Akwai shawara mana. Na farko, duk sana'ar da zaka je ta halakar da kai, ba ka hakura da ita ba? Ƙwarai kuwa, sai ka canja wurin sana'a. Ɗaya kenan. Ba wanda zai baka fatawa saboda kana da sana'a ka je ka jibge matarka kana neman kuɗi ita, kai kana biyan hakkin kanka, kai kuma ita ka je ka kashe ta a can. Ba wanda zai yarda da wannan, ba wanda zai amintu. Dole sai an gyara, ko a canja wurin sana'ar, ko kuma ka nemi kuɗi ka ɗauko matarka ka kawo ta inda kake sana'a. Sannan kuma dangane da larurar kanka, kai kuma ka nemi kuɗi kai aure a garin da kake ɗin, tunda akwai fitina. To sai kai aure, ka je ka nemi mai sauƙi. Kullum na sha gaya mutane a karatu, yawanci ƙaryar mu take cutar da mu. Sai mutum ya ce shi sai wance, sai yar wance, sai mai kaza, sai mai kaza. Malam, ga mata, masha Allah, tabarakallah. Wallahi malam, mutanen kirki. Kuma Allah da hikimarsa, yanzu 'ya'yan talakawan sai ku ga sun fi 'ya'yan masu halin ma kyau. Talaka sai ka ga ya auro 'ya gangariya, kuma talaka ne. Amma wani sai 'yar wance. Wai mutum shi yana gari kaza. Ga malam, ƙauyukan nan akwai yara 'yan mata barkatai suna nan a zube, suna sai da gyaɗa, suna sai da nono, suna sai da kaza. Wallahi tallahi malam, kuma zai a kilin. Ko ba haka ba ne ba? Su ba mata ba ne? Mun je wani ƙauye wa'azi, wani ƙauye muka je wa'azi. Jauren garin ya ga na taho da 'yan Hizba zigida zigida. Ya zo muna gaisa, ce, "Ah malam, daga birni kuke?" Na ce, "Eh, ƙwarai kuwa." To ya kuke? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ce muka ga yara 'yan mata barkate sun zo wajen wa'azin nan a cike, an tsaya ana gaida malam, "Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka," kaza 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 da sauransu. Sai sarkin, sai dagacin yake ce min, ya ce, "Kaga malam, yaran nan naka da za su dan dudduba a nan, ba wahala mu." Ya ce, "Duk yarinyar da ka zo, ko baka da kuɗi, in dai daga Kano ka zo, ka wanke riga ka ce Kano za a kai ta, to ba matsala." Allah ya ce wallahi ko atamfa, ya ce ko abin da Zaria, waye zai ganga ce ya ce Zaria, ka ji wani abin nan wa ina a saurara ya isa. Ina za ka je, ina za ka je a Najeriya, wai ka ce daga Zaria kake, a ce wai an yadda a taho ko ba atamfa? Ai ba zai ba, sai dai yan Kano ne. Yawwa, ka riƙe wannan. Abinda nake gaya wa ɗalibai, mu yi magana ta Allah ta gaskiya. Yanzu idan 'yar birni za ka aure ta, sai ka kashe 100,000 kaza za ka sai mata atamfa. Yanzu ƙarancin lefe 500,000, mafi ƙarancin wulakantaccen lefe 500,000. Za ka kama gidan haya 100,000, 150,000. Za kana buƙatar wane ne, wata miliyan 1 a talauci, a talauce wata miliyan 1 sai ta mutu. To shikenan, sai ka haƙura da 'yan birnin tunda su suna shan mai da yawa. Allah kuwa, ka tafi ƙauye, akwai ƙauyuka ba yawanci akwai ƙauyuka. Ka je ka da ka je kun gaisa ɗaya, biyu, uku, atamfa ɗaya biyu ka kai mata, kuka gaisa, ka samu rabin buhun shinkafa ka je ka ajiye musu, wallahi za a ce a sa rana. Allah wallahi nake gaya muku, a sa rana ka ɗauko kayarka. Kai kana ganin baƙauyiya ce kai a wajenka, Amma ina so na gaya muku, da yawa daga cikin matan nan 'yan ƙauyen nan da kuke gani, wallahi sun fi saurin, sun ku yi haƙuri 'yan birni, sun fi sauƙin sarrafuwa. A haka ɗin ka ɗebo ta ba gidajiya a kife, kana ji na ko? Komai sai abin da ka ga dama za ta yi. Ka ɗora ta, ka sa ta a islamiyya, ka sa ta in ɗan sakandare ne ba ta yi ba, ka nema mata yan je ka dawo, ta samu yan sakandare ta sakandare, ka ga ladabi, ka ga biyayya. Duk ranar da ka ɗauke ta ka kai ta garin su ganin gida, kamar sarauniya ka kai, za a ta girmama ka, a mutunta ka, kuma za ta yi ta tunani yanzu fa in ta maka laifi za ka kore ta ka mai da ita wannan dajin. Da haka za ta yi ta maka da'a, ba za ta yaƙe ka ba. To sai ku ƙi ku je ku auri 'yan ƙauyen, suna can suna zaune suna buƙata. Da kuɗi kaɗan za ka iya samu, da kuɗi kaɗan sai ka ce wai sai 'yan birni za ka aura. Ai baka da wani uzuri. Yawa, na'am. Eh, wannan ya ce su kansu 'yan birnin masu shan man, in sun ga an fita ƙauye ana shigowa za a rage. Wallahi nake gaya muku, wannan magana kuna ganin ta kamar wasa, gaskiya ne. Yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma yanzu abin da ya sa da yawa yanzu misalin hatta a wani a gari a Kano, akwai wata babbar unguwa ta manyan mutane ne, yaran matan yaran manyan mutane, duk wanda gan shi a wannan unguwar to dan wani yar wata kicima ce. Rediyo suka zo suka taho suka ce su ba san me suka yi mutane ba, gaba ɗaya ba a shiga wurin su, sun girma sun kai su yi auren, abin ya gagara, daga su sai karnukan iyayensu suke fama. Kaga wani abu ne da malam yake gaya mana, wani canji ne yake zuwa mana, dole sai mun yi ƙoƙari mun rage buri, mu kyautata. Idan mun yi haka za mu zauna lafiya, idan bai haka ba akwai matsala. Allah ya kaddara dole mace ne sai ta yi aure ta zauna ƙarƙashin miji, shi ma Allah ya kaddara namiji in ya kai wani munzali sai ya nemi aure, ya nemi mace. Ku sauƙaƙa wa kanku, amma dogon buri ya yi yawa, musamman mata. Buri, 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 ku ta dogon buri, kuma Allah ya zo hana ku abin da kuke da buƙata. In Allah ya miki gyaɗar dogo, wata garaɓasa ta faɗo miki, alhamdulillah, ki riƙe hannu biyu, ki haɗa da addu'a da limamin unguwar ke taimaka miki, Allah ya riƙe miki kayanki. Idan kuma ba ta samu ba, duk abin da Allah ya kawo, Allah sa albarka. Da yawa ta auri talaka, kuma ta dalilin ta Allah ya sa ya samu arziki yayi ƙarfi. Ina fatan Allah ya mana albarka, Allah kuma ya datar da mu. Duka wannan muna magana, muna da 'ya'ya mata, muna da ƙanne mata, muna da yayye mata, duk wannan abun ya shafe mu ne gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. So Allah ya rufa wa matan mu asiri, Allah ya rufa wa 'ya'yan mu asiri, Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, kuma Allah ya ba su haƙuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.